Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rana naka kashi na biyu. A gare ta hakan ta fi nono fari, ba ta da niyyar raba su da ɗan uwansu, amma tana so lalle su tsaya iyaka limit ɗinsu, su gane tsakanin shi da Allah da ya tsamo daga rayuwar ƙauyen ƙayo zuwa cikin birni, ya yi zuzzurfan karatun boko. Allah ya mishi gyaɗar dogo ta hanyar samun babban aikin gwamnati da gaggawa, ya tara maƙudan kuɗaɗe cikin ƙanƙanin lokaci, ya tamfatsa babban gida, sannan ya auro ta 'yar manyan mutane bayan shekaru 5 da suka kwashe suna buga zazzafar soyayya, akwai tazara mai ƙololuwa yawa a tsakaninsu. Baya ga duk waɗancan ni'imomin da suke ciki, ita ɗin babban likita ce da take aiki a babban asibitin Abuja. Ta a matsayinta na wayayyar mace, 'yar boko, ma'aikaciyar lafiya da ta san illar yawan cuɗanya tsakanin ɗan birni da na ƙauye, za ta yarda waɗannan gidadawan mutanen da suke a matsayin dangi da iyayen mijinta su dinga mata jele a gida. Shi dai da yake nasu, kuma suka zama dolen shi, tana ɗaga mishi ƙafa lokaci bayan lokaci ya je gurinsu. Amma fa ko kwana idan ya wuce ɗaya ba ta taɓa yarda ya yi, kuma yana dawowa tun kafin ya taɓa komai na amfanin gidan, take haɗa mishi ruwan wanka da sinadarai masu kashe ƙwayoyin cuta da sille shi da kanta. Ba ta samun nutsuwar zuciya har ta iya rungumar shi, sai bayan ta shafe shi da turarurrukan jiki na maza masu mabambantan ƙamshi. Hey, tunanin me kike yi haka? Hafiz ya katse mata zuzzurfan tunanin da ta afka ciki ta hanyar girgiza kafafunta da ɗan ƙarfi. Firgigi ta dawo daga duniyar tunanin da take. Na'am? Ye? Madiya magana kake yi? Ta jefa mashi tambaya a daburce. Bakin shi ya matsar kusa da kunnenta, sannan a hankali ya raɗa mata maganganu masu daɗi da taushi da za ta yi amfani da su gurin ba inna ya haƙuri. Sai da ta gyaɗa mishi kai alamun taji, kuma ta fahimta, sannan ya kama hannun ƙofar ɗakin ya murɗa. Suka shiga ciki a tare, bakunansa ɗauke da sallama. Kallo ɗaya Zulaika ta yi musu ta yi saurin wawurar hijabinta da ke ajiye a gefe ɗaya ta zira a jikinta. Tsabar sauri ma a baibai ta saka shi. Bata damu da hakan ba, ta juya musu baya tana kallon bango. Ciki ciki ta fara ƙunƙuni ƙasa-ƙasa, bakinta a gaba, yadda babu wanda yake jin abin da take iya faɗi sai ita kaɗai. Daga Binta har Hafiz babu wanda ya kalli Zulaika, balantana su damu da abin da take yi. Kai tsaye gaban Innaya da take zaune a gefen gado suka ƙarasa. Ba tare da wani ƙyama ko tsantseni ba, Hafiz ya zube a gabanta gwiwoyin shi a ƙasa. Ita kuwa Binta ƙasa-ƙasa ta ƙarewa tile ɗin kallo, duk da a share yake tas kuma a goge, har yana ɗaukar idanu, amma ta kasa zama ko kuma ta sa gwiwarta a ƙasa kamar yadda mijinta yi. Sai da ta rantsa idanu ta cije leɓe kafin ta iya tsaro maganganun kamar yadda ya faɗa mata. Magana komawar ki gida ma don Allah ki yi haƙuri. Ki ƙara mana lokaci kaɗan kafin ki koma. Kin ga har yanzu ban gama tattara sakamakon gwaje-gwajen da aka yi miki a asibiti ba. Kuma ko gobe ma idan zan tafi tare za mu fita. Akwai wani gwajin da za a sake miki na cutar siga. Kafin a karya ake yin shi. Shi yasa za mu fita da wuri. Don Allah ki bar magana komawa mu tattali lafiyar ki tukunna. Kin ga babu daɗi a ce kin taho da ciwo kuma ki koma da ciwo ba tare da an samu sauƙi ba. Ki yi haƙuri don Allah. In Allah ya yarda ba za a sake samun matsala makamanciyar wadda aka samu yau ba. Inna ya ta yi shiru kamar ba za ta amsa roƙon ba. Har Hafiz ya buɗe baki zai ci gaba da magiya daga inda Bintin ta tsaya. Sai ya ji Inna ta ce zuwa yaushe ne za a gama duk wani gwaje-gwajen a bani magunguna na. A tare da su biyun suka yi magana, Hafiz na cewa ba zai wuce nan da wata 2 ba in Allah ya yarda. Ita kuma Binta cewa ta yi nan da kwanaki 10 ma an gama komai Innayi. Ba Innayi da mamaki ke neman sumar da ita a zaune ba. Hatta Zulaika sai da ta jiyo da wani irin mamaki sosai a fuskarta tana ƙare musu kallo. Su kansu kallon junansu suke, irin kallon nan mai bayyana da rashin jin daɗin yadda aka samu bambanci a maganganunsu. Kuma a daidai gaɓar da ya kamata su haɗa baki gurin furta abu ɗaya. Kallon baki kyauta min ba Hafiz ya jefa mata. Sai kuma ya duka da kai a kunyace yana jin babu daɗi sosai a zuciyarsa. Ko yana so ko baya so ya san Inaya da magana Binta za ta yi amfani, dan da dai ita ce likita. Amma Allah ya sani yana matuƙar son zama da mahaifiyarsa na ɗan lokaci. Shi yasa ya faɗi magana watanni 2. Domin a daidai wannan gaba da zaman gidansa ya sane wa Innayi a zuci, ya san zancen lafiyarta ne kawai zai sa ta da na zuciyarta ta ƙara daɗewa yadda yake so. Ita kuwa Binta ko a jikinta, tana sane ta ce nan da kwanaki 10. Duk da kafin shigowarsa Hafiz ya nuna mata buƙatarsa na son mahaifiyar tasa ta daɗe a gida. Amma tun a yanzu cikin sati ɗaya an fara samun irin wannan gagarumin matsala, ta ya za ta yi saken da zamansa zai ƙara tsawo a gidan?
Gaskiyar magana shine duk abin da za a yi ma tsohuwan nan a asibiti ba zai wuce kwanaki 10 ba, za a yi komai a gama. Dan matan zuwansu ba ta himma akan komai na binciken lafiyar tata ba ne. Ai da yanzu wani zancen ake ba wannan ba. Da a gaggauce za ta haɗa mata dukkanin magungunan da take buƙata su ƙara gaba, Umma ta gaida Asha. Ba a yi wata halitta a duniya da za ta zo lokaci ɗaya ta dagula zaman lafiyarta da ta ɗauki lokaci tana shimfiɗa a gidan aurenta ba. Haka ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau dutsen dala ba zai hango shi ba. Dusu biyun, Inaya ta hango inda suka sa gaba. Hakan ne ma ya sa ta saki wani ɗan takaitaccen murmushi. To shi kenan, Allah ya kai mu nan da kwanaki 10. Bayan nan ƙarin kwanaki 4 ma za mu yi in Allah ya yarda, za mu koma inda muka fi wayo. Nan da sati 2 kacal Inayi, Hafiz ya tambaye ta da sanyin murya. Eh, nan da sati 2 idan Allah ya kai mu Hafizu. Zuwa lokacin kaga satin mu 3 kenan. To ina laifi? Ni da ka ɗauko ni da wayan bai fi kwana 4 ba ka mai da ni gida. Gashi yanzu zan yi sati 3. Ai babu laifi ko? Kwarai kuwa Inayi. Mun gode, Allah ya ƙara lafiya. Binta ta faɗa a gaggauce. Har ta miƙe za ta fice daga ɗakin ba tare da jiran komai ba. Karab idanunta suka faɗa kan sababbin kulolin abincin mijinta da ke ajiye a gefe guda. Da mamaki sosai ta ƙara ware idanu tana kallon kulolin. Eh, tabbas su ne. Kulolin da duka-duka ba su wuce sati 3 da ta yi oda su ba, suka iso akan kuɗi naira na dukan naira har 120,000. Shi kanshi Hafiz ɗin da ya kasance miji mafi soyuwa a zuciyarta, wannan shine karo na biyu da ta zuba mishi abinci a cikin kulolin. Amma saboda tsabar rashin adalci da rashin sanin daraja abu mai tsada, ya rasa inda zai kama ta haɗaɗɗun kulolinta sai gurin tsohuwar baƙauyen mamasa da jahila fitsararriya mara kunya ƙanwarsa. Lokaci ɗaya idanunta suka ci ciko da hawaye. A jere ta haɗi wasu kakkauran miyau har daki biyu masu barazanar yaga mata maƙogaro don tsabar baƙin ciki da takaici. A haukace ta nufi gurin kulolin za ta ɗauka ta wuce da su, sai jin muryar Zulaika ta yi aladabce kamar ba ita ce ta yi mata magana a tsaitsaye ba tana faɗan anti Binta, ba mu ci abincin ba fa. Dama yaya ne ya kawo Inayi, to kuma zan zuba mata kenan kuka shigo. Ki je kawai, idan mun gama zan kai miki kulolin kicin. Doye da ta so daure ɓacin ran da ya cinkushe mata zuciya kasawa ta yi. A fusace ta waiga ta aika Zulaika wani irin kakkausan kallo, tana zazzaro idanu kamar ta haɗiye ta. Karaf akan idanun Inaya da Hafiz, da tunda Zulaikan ta fara magana hankalinsu ya koma kan abin da yake faruwa. Ta buɗe baki za ta yi magana, a bazata wani kakkauran kuka ya taho mata. Ba shiri ta fice daga ɗakin da sassarfa, hannayenta biyu dafe da bakinta, don kar ta fashe da kukan a gaban wanda take mata kallon maƙiya. Shiru ya ratsa tsakaninsu bayan ficewarta. Do sun fahimci dalilin fusatarta, tunda dai su ba yara ba ne. Amma tsakaninsu a rasa wanda zai fara cewa ufa. Sai can bayan mintuna 3 Inaya ta yi ƙarfin halin cewa da ganin kulolin nan sababbi ne, kuma za su yi tsada sosai. Ko kusa ba su kama da irin kula da aka saba zubo mana abinci a ciki ba. Me yasa ka ɗauko mata sabbin kulolinta ka kawo mana abinci a ciki, Hafizu? Inaye, waɗannan kulolin fa da sunan na ta siye su. Saboda Allah menene aibu dan na ɗauko kula abinci na na kawo mahaifiyata? Ya ƙarasa tambayar fuskarsa na bayyana da rashin jin daɗin canjin fuskar da matarsa ta nuna akan abin da bai taka kara ya karya ba. Ta jana nauyi ajiyar zuciya ta sauke, murya tana fita sannan a hankali ta ci gaba da cewa Hafizu kenan. Ba za ka gane abin da nake ƙoƙarin nusar da kai ba. Amma dan Allah ina roƙonka daga yau, kar ka sake irin wannan. Tunda dai ana zubo mana abincin, duk ranar da ba a kawo abincin ba, insha Allahu zan tura auta ta ɗauko, tunda dai ta san kicin ɗin. Tashi ka je can ɓangaren naka ka huta, ka yi ƙoƙarin daidaita da matarka. Kar ka kuskura wannan abin da ya faru ya janyo saɓani a tsakaninku. Insha Allah zan kiyaye in na yi. Ya amsa shi ma tashi murya na fita a sanyaye. Har ya kama hanyar ficewa daga ɗakin waiga yana kallon Zulaika. Aka yi arashi karab suka haɗa idanu. A bakaice watsa mata harara. Kina ji na? Daga yau ki tabbatar kin kiyaye duk abin da zai kai ki can ɓangaren. Idan kika sake shigewa matata, na rantse da Allah babu abin da zai hana ni goya mata baya, ta zane ki ciki da bai. Ko kusa bai yi kuskuren saka idanunsa a cikin na Inaya ba, dan ya san ba zai sha da sauƙi ba. Fuhu ya fice daga ɗakin kamar zai tashi sama. Ko kwaɓa fuska tai tana kallon Inaye, ta ce Inaye kina jin shi ko? Kyale shi auta. Duk ranar da matar shi ta sake dukan ki ba tare da kin mata komai ba, ko ban gama karɓar magani na ba a wannan ranar za mu bar gidan nan. Rabu da su. In Allah ya yarda mun yi zuwan farko kuma mun yi na ƙarshe. Ta ƙara shi magana a raunane, da raunin da ke fita tun daga ƙarƙashin zuciya. Ba tun yau ba, ‘yan uwan Hafiz suka sha zuwar mata da ƙananan maganganu kan yadda ƙararrabinta take nuna a fili tana ƙyamarsu.
Su da suka zo gidan ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, zuwan farko ne kawai suka koma da daɗin rai. Na biyu da na uku duk labarin da suka koma mata da shi ba mai daɗi ba ne. Kuma babban abin haushi da takaicin shi ne, duk irin abubuwan da take nuna da wanda take yi a aikace, Hafiz bai taɓa nuna ɓacin rai ko damuwarsa akan hakan ba. Ita kuma da yake dattijuwa ce ta gaske da aka shaide ta da tsananin haƙuri, ba ta taɓa mai da hankalinta ko ta saka maranta damuwa kan irin maganganun da suke yi ba. Zulaika ita ce mai biye musu, ta yi ta ƙara ingiza su, tana nuna musu irin abubuwan da Bintin ke nunawa, wanda ƙarar duk mai hankali zai fahimci ƙyamarsa take yi. Ni fa shi sa tun ranar farko da yaya ya kawo ta san bata kwanta min a rai ba. Da Zulaika ta fara irin waɗannan maganganun, a tsawace ina yake korarta daga ɗakin. Su kuma yayin nan take za ta kwaɓe musu, ta nuna musu ɓacin ranta. Kamar dai abubuwan ba su taɓa damunta ba. Duk abin da ke faruwa idan Binta ta je can, kawai da kai take tai kamar bata gani ba kuma bata damu ba. Sai dai ma ta bin Bintin da murmushi a matsayinta na matar shalelanta Hafizu. Kamar misali ƙin shan ruwan ɗakinta da Bintin ke yi, kuma duk tsaftar da duma ko sabuntar tabarma idan ta sa aka shimfiɗa mata da umarnin ta zauna, ba ta taɓa zama, sai dai ta ɗauko ta sabuwar da duma daga motarta ta shimfiɗa, sannan ta zauna tana yamutsa baki a fakaice. Domin san ba ta hawa kan kujerunta da suka fara kwana biyu. Duk da ginin gidansa da ɗakunan gidan yana daga cikin gini mafi kyawawan gini na bulo da bulo a ƙauyen, saboda Hafiz ya sa an gyara gidan sosai, kuma ya gyara mata ɗakunanta, ya zuba mata sabbin kayan ɗaki irin dai na tsofaffi masu gata. Binta ta dinga kalle-kalle kenan tana ɓata fuska, alamun dai komai bai mata yadda take so ba. Ruwan sha, abinci, kayan ciye-ciye, dangin ƙwallon da maƙulashe da Binta za ta buƙata na 'yan awanni da za ta yi a ƙauyen, duk da abinta take tafiya a cikin mota. Wani tozarci da wulaƙancin da ta yi musu da ya sa ta ƙara ficewa a zuciyarsu, wanda har yau sun kasa manta da shi, shi ne haihuwar da Anti Balira ta yi. Da rawar jiki Hafiz ya ɗauki Binta suka je har gidan yayar tasa barka. Anti Balira ita ce babbar ya a ɗakin Innaye. Shekarunta 20 da aure, Allah bai ba ta haihuwa ba sai a wannan lokacin. Shi yasa duk wani makusancinsu yake ɗokin haihuwar. Saboda abu ne da aka daɗe ana nema, har an fidda rai sai gashi rabo ya samu. Ko da suka isa, sai suka tarar yaron ya yi kashi. An cire mishi nafkin ana wanke mishi kashin a cikin baho a nan tsakar ɗakin. Da saurin gaske Binta ta sake gyara zaman face mask ɗin da ke hancinta, ta sake tamke fuska ta mau, ta kawar da kai tana shan ƙamshi. Daga irin zaman da ta yi a ɗofana a bakin kujera kamar wacce ke kan ƙaya, za ka gane a takure take ƙwarai. Shi kan shi zaman kafin ta yi sai da Hafiz ya bata umarnin ta zauna mana. Fuska babu walwala ko misƙala zarratin. Shi yasa ta zauna tana jin babu daɗi a ranta. A zuciyarta take addu'ar Allah ya sa kar ta kwashi kuɗin cizo ko 'yan matan Kaduna a jikin kujera. Da rawar jiki Ladidi wadda Hafiz ke bi ta gama wankewa jaririn kashi, aka naɗe duwawun shi da sabon fallen zani, aka miƙa Bintu. Da farko kamar ba za ta karɓe shi ba, ko tunanin mai ta yi kuma oho. Sai da ta buɗe jakarta ta zaro safar hannu ta saka, sannan ta karɓi jaririn a wulaƙance. Irin wasareren riƙon nan da bata yarda jaririn ya taɓa jikinta ba, kamar za ta yarda shi. Daga ƙarshe dai da sauri Hafiz ya karɓi ɗan, yana mata tsiya a matsayinta na babban likita wai bata iya ɗaukar jariri ba. Zai ga wanda zai dinga ɗaukar mata nata idan ta haifa. Diya, ka san jaririn da zan haifa zai kasance daban ne da duk wasu jarirai da ka taɓa gani a rayuwarka. Ko shugaban ƙasar Saudiya ba zai kyamar taɓa ɗana ba, saboda tsananin kyawu da tsaftar jikinsa da ma muhallin da muke ciki. Amsa da ta bashi kenan a gaban kowa, ba tare da damuwar magana za ta yi wa ‘yan uwansa daɗi ko aka san haka ba. Kamar bai ji abin da ta ce ba, haka Hafiz ya nuna. Sai ma ya ƙara mai da hankali kan addu'o'in da yake karantawa ƙasa-ƙasa yana tofa a jaririn. Anti Rakiya ta kasance mara haƙuri a cikin ‘yan uwansa, har ta buɗe baki za ta ba Binta amsa, da sauri Anti Balira ta mintsine ta. A dole ta yi shiru ba don ranta ya so ba, sai don bin umarnin na gaba. Ko da suka tashi tafiya, 20,000 ɗin da ta ajiye da cewar a siya a jariri famfas, babu wanda ya ce uffan. Balle ta sa ran samun godiya kamar yadda suka saba yi mata sada take amarya, jikinsu na bare-bare idan ta yi masa alkhairi, kamar ba yayyen mijinta ba. Ko da suka ba Inaya labari, bata nuna ɓacin ranta ba, sai haƙuri da ta ba su da kalamai na kwantar da hankali. A ƙarshe ta bige da nuna musu illar miƙa Binta jaririn, ba tare da sun sake mishi nafkin ba. Ku kalli irin suturin da take saka a jikinta mana. So kuke yaron ya mata kashi a jiki? Idan ya mata fitsari duk cikin kayan sakawa ku kuna da kwatankwacin wanda za ku bata ta saka a jikinta ne? Haka dai ta kore magana ba tare da ta nuna musu ta ji babu daɗi akan abin da ya faru ba. Ko da suka ce mata sun yanke zuwa gidan ɗan uwan nasu, idan ba da wani ƙwaƙƙwaran dalili na dolen dole ba, ba ta takura su da cewa su ci gaba da zuwa ba.
To dama in banda abunku, jelan tafiya daga nan Fako zuwa Kaduna, a sake hawa mota zuwa Abuja, ai ba nan kusa ba ne. Ku ɗaga ƙafan yafi, tunda dai Allah ya sa shi Hafizin yana ƙoƙarin zuwa akai-akai, ai ba laifi. Idan ko wata buƙata ce ta gaggawa kuke da ita, sai ku tuntuɓe shi a wayar zamanin nan da ta samar mana sauƙi. Da katin ₦100 za ku iya isar da saƙon da idan zuwa za ku yi, sai kun kashe kuɗin mota fiye da 5,000. Da wannan zantakan ta sake ƙarfafa musu gwiwa janye zuwa gidan Hafiz ɗin akai-akai. Da gaskiyar Bahaushe da ya ce gani ya kori ji. Kwanaki 3 na farkon zuwanta gidan, a cikinsu kawai za ta ƙara da marari da ɗokin ganinta a wajen matar gidan. A bayan wannan kwanaki 3, duk abubuwan da suka biyo baya haƙuri kawai take tana kau da kai. Zulaika da ta kasance mara haƙuri kamar fitar zawayi kuma, tun dama can bashin inuwa ɗaya suke da matar Hafizin ba. Ita ce take cika tana batsewa kan abubuwan da suke gani na rashin kyautatawa. Har zuwa yau da ta yi gaban kanta ba tare da saninta ba, ganin har ƙarfe 4 na yamma ba a kawo masa abinci ba tun bayan karin safe. Ta shiga har cikin gidan har wannan abin ya faru. Auta, ta kira sunan Zulaika bayan da ta katse tunanin da take yi, ta mai da hankalinta kanta. Na'am, ina yi. Ta amsa tana ci gaba da zuba farfesun naman kaza akan soyayyar shinkafa da ta zuba cike dam da faranti. Kin gama ta gidan nan? Ki fita daga harkarta. Duk abin da take yi kanta take yi wa. Roƙona a gare ki dan Allah dan Annabi. Ki lallaɓa ki kau da kai kamar yadda yayyinki suka yi a kanta. Har mu koma can inda muka fi wayo ba tare da mun janyo wa kanmu abin magana ba. Ko so kike a fara yama ɗiɗi da mu a jakar magori? A ce ga uwar miji can da ƙanwar miji sun zo daga ƙauye sun zama sanadiyar mutuwa aure. To a yi mana innaye, wa yake tsoron a mutu? Saboda Allah irin wannan abubuwan da matar gidan nan take yi mana, ita tana kyautatawa kenan? Ki duba fa ki gani, kin ga yadda take ɗaukan mu a wulaƙance. Shi yayin haka yake wa iyayenta da ƴan uwanta? Ina ko kin san har yau ban kai matsayin da matan nan za ta riƙa kiran sunana kai tsaye ba? Sai dai ta ce min ke jahila, ko ke ba ƙauyiya, ko ke dabba? Saboda Allah ina idan Allah ya sa an haife ta a cikin babban birnin Abuja, ni an haife ni a ƙauyen Ƙayo, Fako, sai ta dinga tozarta ni tana wulaƙanta ni. Na rantse da Allah idan su Antarakiya sun yi haƙuri da ita, ni kan ba zan iya ba. Daga yanzu ba zan sake ɗaga mata ƙafa ba. Tunda dai ita ba ta da mutunci, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Ta ƙarasa magana idanunta na ciccikowa da hawaye na gaske. Ba na taɓara ba kamar yadda take a mafi yawancin lokuta. Gefen hijabin da ke jikinta ta kama tana sharar ƙwalla, da alamu tozarta ta da Binta take yawan yi, ya daɗe yana ci mata tuwo a ƙwarya. Ita kuwa ina ya shiru tai, ta ma rasa me za ta ce. Zuciyarta cunkushe da matsananciyar damuwa, domin sai a yanzu ne da ta ƙara karanta halayyar Bintu. Duk wasu maganganu da ‘ya'yanta suke faɗa mata na ƙorafi a baya yake da mata daki-daki a cikin zuciyarta, kamar dai a lokacin abubuwan suke faruwa. Da kyar ta iya yakice tunanin da take, ta fara rarrashin Zulaika da hawaye suka kasa tsaya a idanunta. Tana sharce wasu wasu na ƙara gangarowa. Duk ƙamshi da kyawun abincin a idanun Zulaika ta kasa masa mugun ci kamar yadda ta ƙudurta yi a zuciyarta da farko. Daga ita har ina ya tsakura abincin suka yi. Da gangan ta ƙi mai da kulolin ko bayan da suka gama cin abincin. Ko na mayar ma ba ci za su yi ba. Wataƙila ma zubarwa za ta yi saboda 'yan ƙauye sun ɗiba sun rage. Da ta yi wannan almubazzarancin kuwa gara mu ajiye da daddare ma ci. Abin da ya rage da safe ma ƙarasa cinyewa. Sai in mai mata da kulolin da take sauke zafafan numfashi kamar za ta haɗe zuciya a kansu. Ko da safen ma sai dai ke ki ci. Kin manta ta ce gobe za ta kai ni asibiti da safe? Kafin cin komai ake yin gwajin? Inna ya ta faɗi hankalinta na kan Zulaika da ke sakacen haƙwaranta da tsinken tsintsiya. Allah ya kai mu goben. Sai ki yi ƙoƙari ki cika cikin ki dam an jima da daddare. Tunda goben ba mu san wani lokaci za ki ɗauka kafin ki karya ba. Ai wallahi gara dai a gama komai na asibitin nan a baki magungunan ki mu koma gida. Da birnin da komai na cikinsa wallahi sun gundure ni. Ƙauyen dai da take yi wa kallon banza da ƙyama, ni shine abin alfahari na. A guri na yafi Abuja so miliyan 100. To kun ji dai ra'ayin Zulaika. Ko da yake ba ra'ayinta kaɗai ba, ko ni nan abokiyar hira, na fi son inda nake akan wata Abuja, saboda an ce inda kake nan ka fi wayo. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.